Allah, ‘yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A yau muna tafe da wani sabon update na Eagle X. Watakan Eagle X dai wani sabon site ne wanda ake making kuɗaɗe a kai, wanda duk wanda ya fara amfani da wannan website ɗin, so za ka ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Da haka idan kana so ka san me wannan website ɗin ya ƙunsa, ka biyo ni daga farkon wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Insha Allahu Rabbi zan maka bayani dalla-dalla tun daga kan yadda za ka yi rijista, yadda za ka je ka yi depositing, da kuma yadda za ka yi withdraw, da kuma yadda za ka duba product nasu, da kuma duk wani abubuwan da ya shafi wannan project ɗin. Insha Allah a wannan bidiyon zan yi gamsasshen bayani da kuma yadda ake amfani da komai. Da farko, idan wannan ne farkon shigowar ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing, sannan kai mana liking na wannan bidiyon da share ɗinsa saboda sauran 'yan uwa su amfana. Sannan za a ajiye maka link na wannan website ɗin na Eagle X a ƙasan wannan bidiyon. So don haka za ka taɓa shi, wanda bayan ka taɓa shi zai kawo ka waje kamar haka. Kai tsaye abin da za ka fara da shi a nan, kamar yadda kuke gani, za ka zo ka shigar da phone number ɗinka, sannan kuma bayan nan za ka yi requesting na verification code. Sannan a nan za ka zo ka shigar da wannan password wanda za ka ƙirƙira, ka sa strong password saboda gudun matsala. Za ka yi amfani da alphabet da kuma numbers da kuma numerics, so duka za ka iya haɗawa. So kamar yadda za ku gani, yanzu zan fara shigar da number. A nan wajen number za ka saka number wayarka ne complete, amma kada ka saka zeron farko. Bari na yi muku misali. Misali, wannan ce number ta, so zan yi amfani da ita kamar yadda kuke gani, wanda ban saka zeron farko ba idan kuka gani. Sannan sai abu na gaba, za ka zo ka taɓa wajen da aka sa send ɗin nan. Bayan ka taɓa send, kai tsaye za su tura maka da verification code. So gashi nan za ku ga sun nuna sun tura mun. So da haka bara na kwafo wannan code ɗin, sannan sai mu ci gaba. So kamar yadda za ku gani, bayan kun saka invitation wannan code kenan, sannan kun yi creating password, abin da ya rage kai tsaye sai ku taɓa claim. Ga alamar claim nan za ta bayyana muku a nan inda aka sa "claim now". So bayan kun taɓa wajen da aka sa "claim now", kai tsaye zai nuno muku waje kamar haka. Sannan abu na gaba shine za ku zo ku taɓa wajen da aka sa download. Bayan kun taɓa wajen da aka sa download, kai tsaye zai ba ku dama ku yi downloading na shi wannan application nasu kenan. So za ka taɓa download. So gashi nan kamar yadda za ku gani ya buɗe kai tsaye, sai ku yi installing. So bayan kun yi installing, gashi nan yana processing, wanda bayan ya gama kai tsaye za ku taɓa OK, wanda za ku taɓa done. So za ku je ku shiga zuwa application ɗin. Bara mu tafi mu shiga kansa kai tsaye. Waje kamar haka, kamar yadda kuke gani. So za ku ga akwai popular contracts, akwai irin su BTC, USD da kuma irin su ETH. Gashi nan dai za ku ga tamkar exchanger. Sannan kuma ga yanayin tsarin profit da ake samu a wannan site kenan. Za ku ga akwai waɗanda suke cire kuɗaɗe, akwai masu $11, $30 da wani abu, ga har mai $60 da wani abu. So za ku ga dai a nan dai suna nuna irin cash out ko kuma in ce irin withdraw ɗin da ake a wannan site ɗin. So abin da za ka yi a nan, bayan ka shigo kai tsaye za ka tafi zuwa wajen da aka sa asset. Bayan ka shiga wajen da aka sa asset, zai kawo ka waje kamar haka. A nan za ka shigar da phone number ɗinka wadda ka yi rijista kenan, sai kuma password. Bayan ka shigar da login detail naka, sai ka taɓa login. So kamar yadda za ku gani yanzu, gashi nan mun yi rijista, ko kuma in ce mun samu damar shiga cikin wannan Eagle X ɗin. So abin da za ka yi na farko shine za ku ga za su ba ku welcome bonus na $1 kamar yadda kuke gani. Abu na farko da za ku fara yi shine za ku zo ku fara duba product nasu. Bayan kun zo kun duba product nasu, sai ku duba ku ga wanne ne za ku iya zuwa ku yi recharging a ciki, saboda kamar zan ce platform ne, sai ka yi recharging sannan za ka riƙa earning a cikinsa. So gashi nan kamar yadda za ku gani a nan, za ku ga yanayin tsarin subscription nasu. Idan muka taho daga ƙasa, za ku ga akwai wanda ake yi na kwanakai kenan. So subscription ne za ka yi, akwai na kwana 3, akwai na ƙasa da haka. So a nan za ku ga akwai wannan shine scalping wanda ake na one day kenan, sannan akwai na 3 day, sannan kuma akwai na 180 day, sannan kuma akwai na 15 day.
Gashi nan dai za ku ga dai kala-kala ne wanda mutum zai zo ka yi selecting wanda kake ganin ya fi maka, sannan sai ka yi subscription. Yanzu kai tsaye abu na farko, bara mu fara nuna yadda za ku shiga ku je ku yi depositing. So za mu dawo zuwa ɓangaren asset. Bayan mun shigo, za mu zo mu shiga wajen da aka sa deposit. Bayan mun taɓa wajen da aka sa deposit, zai kawo mu waje kamar haka. Suna da hanya guda biyu na wajen yin deposit: akwai quick deposit, sannan kuma akwai wallet transfer. So kowanne za ka iya zuwa ka iya yi. Wannan quick deposit ɗin shine wanda za ka turo daga bankin ka, local bank kenan, watakan irin su Opay, PalmPay da dai sauran makamantansu. So a nan za ka zo, limit dai na depositing nasu yana fara daga kan 1,000 ne zuwa abin da ya yi sama. To irin wannan dai idan za ku fara, sai ku fara da ƙananan kuɗi saboda gudun samun matsala. So abin da za ku yi a nan shine za ku zo ku shigar da adadin, misali a ce za ka zo kai depositing na 3,000 misali za ka zo ka shigar. So a nan idan za ka yi depositing 3000, zai zo maka a 2.17 USD kenan. So kai tsaye za ka zo ka shiga wajen da aka sa deposit. Bayan ka taɓa wajen da aka sa deposit kamar yadda kuke gani, zai kai ka gateway ɗinsu wanda za su baka bank detail nasu wanda za ka je ka turo kuɗin. So ga shi nan account number ɗinsu, sannan kuma ga sunan bank name nasu, ga shi nan Asset Microfinance Bank, sannan kuma ga kuma account name. Ku tabbatar da cewa kun yi payment a cikin wayannan mintunan, minti 9 kenan. So saboda gudun matsala. So kuna kwafi na wannan bank detail nasu, kuka je kuka turo wannan kuɗin, a nan kuna shigowa zai nuna muku completed successful, watakan alamun cewa kun yi depositing na kuɗinku. So kai tsaye za ku ga sun ɗora muku wannan USDT ɗin a kan dashboard naku, ɓangaren asset kenan. Sannan sai ɓangaren wallet transfer. Idan kuka taɓa wajen wallet transfer, shi kuma a nan gashi nan suna supporting na TRC20, wanda shi kuma deposit requirement minimum nasu shine 10 USD kamar yadda kuke gani. So daga kan dala 10 ne abin da ya sama. Idan ka tura musu dala ƙasa da dala 10, za ka yi losing na kuɗaɗenka. So don haka mutum ya tabbatar da abin da zai saka daidai ne. So for example, a ce nan za ka zo ka yi depositing na $10. So za ka zo ka taɓa nan "I understand" ɗin nan. Bayan ka taɓa, sannan za ka zo ka yi kwafi na wallet address nasu. Bayan ka yi kwafi, sai ka je ka turo wannan USDT ɗinsu, USDT ɗinka kenan, daga kan exchanger, duk dai inda dai za ka turo. So za ka turo a nan ne, za ka zo ka saka amount ɗin, duk da dai a nan already akwai $10 ɗin a kai sun rubuta saboda ita ce minimum. So yana hawa shi ma kai tsaye za ka ga kuɗinka sun dawo zuwa kan asset naka kamar yadda za ku gani a nan. So bayan nan abu na gaba shine za ka tafi, za ka koma wajen product kenan idan kuɗinka sun hau. A nan dai akwai product ɗin ma da dala 2 za ka iya activating. So za ka sake dawo wajen da aka sa product. Bayan ka taɓa wajen da aka sa product kamar yadda kuke gani, akwai wannan na 3 day ɗin. Idan muka shiga wajen da aka sa subscribe, so kana taɓa zai kawo ka waje kamar haka. So a nan za ku ga adadin abin da suke buƙata: enter a number between 2 and 20 USDT, watakan daga kan dala 2 zuwa dala 20 za ka iya zuwa kai subscription na wannan product ɗin. So don haka a nan za ka zo ka shigar da amount. Misali idan za ku fara da $2, sai ku zo ku shigar da $2 misali. Sannan kai tsaye za ka zo ka taɓa wajen da aka sa subscribe. Kana taɓa subscribe ɗin nan, shikenan. Sannan ga abin da za ka riƙa earning, estimate naka profit kenan 4.5%, wanda ya kama 0.09 USD, watakan per day ina ga zai kasance estimate na profit naka. So za ka ga dai a kwanakan dai za ka ga wasu 'yan daloli ne masu ɗan kyau. So bayan nan kamar yadda muke gani, tunda ba mu da USDT a ciki, ban abin nan ba. So a nan wajajen akwai earning da kuma wannan history na duk wani transaction da kai, duk za ku gan su a nan wajajen. Nan wajajen shine wajen da za ka ga earning naka. Nan wajen daily earning ne idan ka yi, da kuma yanayin abin da kai holding da kuma total. Sannan kuma sai ɓangaren history. Idan shi kuma history shine wajen da zai zama da cewa idan har ka samu profit ka cire da dai sauransu. So gashi nan za ku ga dai product ne kala kala a ciki wanda za ku iya zuwa ku yi subscription. Wannan kuma kun ga daga kan 350 zuwa 3500 USD. So gashi nan dai za ku ga kala-kala ne wanda za ku zo ku yi wannan abin nan ɗin. So sannan sai ɓangaren abin da ya shafi withdraw. Idan ka zo za ka yi withdraw, kana buƙata kai activating na shi account naka kafin su baka damar ka yi withdraw. Don haka za mu taɓa wajen da aka sa withdrawal kamar yadda kuke gani. So bayan mun taɓa, gashi nan suka ce "I want to enable". So kai tsaye za ka zo ka taɓa wajen da aka sa "I want to enable". So za su kai ka zuwa cikin Telegram bot nasu, wanda a can ne za su yi activating na account naka, sannan ka sami damar iya yin withdraw. So anan za ka fara yin joining kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi joining, abin da za ka yi, sai ka tafi zuwa sama. Ga wajen da aka nuna wannan aka ce "Activation successfully". So za ka zo ka taɓa wannan abin da ya yi tagging. So za mu zo mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. So ga shi nan, wannan ya tura verification code nashi ne. So bara mu sake duba wani mu gani. So wannan ma idan muka duba za mu ga verification, wannan code nasa suka tura. So bara mu yi kwafi na wannan. Bayan mun yi kwafi, sai mu zo mu yi pasting kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu goge wannan verification code nasu kenan kamar yadda za ku gani, gashi nan. So activate GT. So sai mu zo mu shiga zuwa cikin shi wannan application ɗin, sai mu tafi zuwa wajen da aka sa invite. Ga wajen da aka sa invite nan. Bayan mun tafi wajen da aka sa invite, a nan za mu zo mu yi kwafi na invitation code namu. So gashi nan, za mu zo mu yi kwafi kamar yadda za ku gani. Bayan mun yi kwafi, sai mu zo mu sake komawa a nan, sai mu zo mu shigar da wannan information ɗin. So gashi nan, da kan wannan inda zan yi kwafi ɗin nan, to sai ka yi cutting. Bayan ka yi cutting, sai ka zo ka goge wayannan sauran tarkacen, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka yi pasting na iya invitation code naka, sai ka yi sending. Bayan ka yi sending, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce "Activation successfully", watakan sun yi activating na wannan account ɗina na ɓangaren withdraw kenan, wanda yanzu kana zuwa zaka ga sun nuna maka alamun cewa sun baka dama kai withdraw. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi ma withdraw ɗinsu, za ka iya withdraw ta bank account, za kuma ka iya withdraw ta ɓangaren abin da ya shafi USD. So kai tsaye ka zo za ka tafa abin da za ka yi withdraw, gashi nan. Idan ka tafa misali $1, duk da wannan ba zai fita ba, zai kai ka zuwa wajen da za ka shigar da bank detail naka. So anan sai kana da $2 sannan zai ka iya za ka iya withdraw kamar yadda kuke gani. So bayan nan suna da tsari na referral, wanda idan ka shigo wajen da aka sa invite ɗin nan, za ka ga suna ba da 6% a level 1, ga level 2 2%, level 3 kuma za ka sami 1%. So gashi nan dai, wannan shine tsari na yanayin referral bonus nasu da kuma abubuwan da ake dai gudanarwa. Sannan ga ɓangaren trading nan, za ka iya zuwa nan ma ka ɗan yi trading a ciki. So gashi nan dai kamar yadda za ku gani, haka tsarin abubuwan nasu yake. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, a taimaka mana da share saboda sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya ba mu sa'a.